Idan ka raina inda kake. Babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗaya daga cikin masu gadin a gidan mahaifan Sudais ne su Aisha suka tsatstsare. Shi ma ganin 'yan mata masu kyau sai kwarkwasa suke ya saka ya biye masu. Domin suna irin haka 'yan mata na zuwa takanas don su samu shiga su ga Oga Sudais, wasu su ga gidansu, wasu neman lambar wayarsa da sauransu. A haka suke damfarar 'yan mata da yawa suna amfani da su su biya buƙatarsu, domin su kansu ba su da lambarsa wacce yake ɗagawa sai wacce take a gidan baki ɗaya. Fuska ya yatsune yana nuna shi ma wani ne jin sai tambayoyi suke masa, sai ka ce sun ajiye shi. Aisha ta matso kusa da shi sosai ta ce, "Bawan Allah, ko dai ya koma Saudiyya ne? Na zo na zo ya fi a ƙirga, wasu sun ce min ya yi tafiya, wasu sun ce ya yi ƙaura, wasu sun ce yana wajen aiki. Ka yi haƙuri ka sanar mana inda yake don girman Allah." Haka kawai yake ganin wautar Aisha, shi yana mamakin zamani, ko da yake ba abin mamaki ba ne. Duniyar ce ta dawo haka. Cike da kufula ya ce, "Malama, kun ga ku ƙara gaba. Oga fa ya tashi daga nan, iyayensa ke zaune a nan, ya koma sabon gidansa a can GRA. Sannan jita-jita ana faɗin ya auro wata 'yar sarki sun tare da tsohuwar matarsa." Daga Sara har Aisha mutuwar tsaye suka yi. Aisha ta ɗago da sauri ta ce. Ta matsa kusa da mutumin ta miƙa hannunta ta damƙo nasa a kiɗime domin ita ba ta wani taɓa namiji take ba ta ce, "Bawan Allah, ka san kuwa wa nake nufi?" "Ina nufin Alhaji Sudais, uban masu gida wanda matarsa ta mutu yau kwana 34, wanda matarsa ɗaya ƙwal." Hannunsa ya janye da ƙarfi domin har wani matse masa hannu take a kiɗime ya ce, "Kin ga ki kama gabanki malama, kin wani zo kin tsaya min a ka kina min zuba, ke ba wani abin kika ban ba sai yawan magana kike saka ni. Sannan idan aka yi katari oga ya biyo gaishe da iyayensa ki jaza min fitina, ki ƙara gaba kawai." Yana gama faɗar haka ya juya da haushi-haushi bai samu haɗin kansu ba. Sara da ta fi Aisha jin baƙin cikin wai Sudais ya yi aure, mutumin da tun da ta ji Aisha na da hanyar da za ta gan shi ta maƙale mata don kawai idan ta sada ta da shi ta ƙwace mata shi, sai kawai su tarar da mummunan labari wai ya yi aure, kuma wai 'yar gidan sarauta. Ta fi Aisha hawa, ta fi ta jin haushin wannan mummunan labarin. Don haka ta juya rai a ɓace ta shiga motarta ba tare da ta tsaya ta ji daga Aisha ba. Ta nufi gidansu don faɗa wa mamanta wani mugun abin murnar su ta koma ciki. Ko kuwa su kai maganar ga Abbanta shi ya ɓullo wa lamarin ta hanyar da ya dace, domin yana ɗaukar kaya a kamfanin Alhaji Sudais na shinkafar Nijar. Da mamaki Aisha ta bi motar da kallo. A fas ɗinta ₦100 ne kacal wanda ta yi imanin ba za a kai ta gida a hakan ba, sai dai bus. Ita kuwa ta jima rabonta da hawa bus, sai adaidaita ko motar Sara. Amma yau ta yi tafiyarta don an ce Sudais ya yi aure. Lallai Sara tana taya ta kishi har haka. Da tashin hankali ta shige gidansu kamar yadda ta saba, sai dai yau da kuka wiwi tana faɗa wa mahaifiyarta da ta taryo ta cewa wai Alhaji ya yi aure. Daga bayi Abba ya fito buta a hannunsa na dama ya ja ya tsaya yana kallon Aisha. A ƙasan zuciyarsa yana tambayar kansa wane ne wai Alhajin nan? Ganin Abba ya sa Aisha ta saki Mama ta shige ɗaki da ɗan gudunta. Mama ba ta yi gigin bin bayanta ba domin har zuwa yanzu ba wani sake mata Malam ya yi ba. Yana dai kula ta yana fitar mata da haƙƙoƙinta da ke kansa, amma ba wani sake mata yake kamar da ba. Ya jima nan kafin ya samu tsaftataccen wajen da yake alwala ya zauna sosai. Ya yi alwalarsa cikin natsuwa kafin ya miƙe ya fice a gidan. Sai bayan fitarsa Mama ta juya hankalinta ba a kwance ba domin daman yanzu suka gama maganar ya bar su su je su ga Rauda da irin zaman da take, ko ba ita Mamar ba ma ko Aisha kaɗai ta je ta ganta. Amma ya murje idanuwansa ya saka baƙin gilas don kar su ga fuska ya furta kalmar a'a, a bar ta ta kwantar da hankalinta ta gina rayuwar aurenta. Idan ya ga da hali sai su je. Labulen ɗakin ta ɗage ta shiga ta tarar Aisha sai kai kawo take. Ta haɗa zufa tana yarfa hannunta. Ta barbaza gashin kanta duk sun bazu tamkar sabon kamu. A hankali ta samu ta kamo hannunta ta zaunar da ita bakin katifarta. Hannayenta gaba ɗaya biyun ta riƙe ta ce, "Ki nutsu Aisha na, don Allah ki nutsu." Aisha ta ɗan yi tsaye tana kallon mamanta. Mama ta ce, "Aisha, duniyar nan na dawo rakiyarta. Tun lokacin da na ga Malam, mutumin da duk irin baɗalar da nake kirɓa masa sai dai ya kawar da kansa bai taɓa ko da yi min ihu ba.
Amma ya ɗaga hannunsa ya sharara min mari, tsoro ya kama ni. Tabbas ko waye kai, ka yi amfani da damar ka. Ka riƙi lokacin da Allah ya ara maka na zama tauraro ko wanda yake faɗa a ji. Ka aikata wa rayuwarka da kanka abin alkhairi tun kafin damar ta kubce maka ka dawo kana bin mutane suna gudunka, suna ƙyanƙyaminka. Wannan bawan Allah Aisha bai ma san da kina doron duniya ba a sanina. Aisha ta wurgo wa Mama wani kallo amma bata ce komai ba ta ci gaba da kallonta. Mama ta ce, Aisha, me zai hana ki bar maganar su ki saurari maneman aurenki, ki yi aurenki ki yi tafiyar ki ke ma gidan mijinki. Ki adana kanki ki adana rayuwarki. Aisha ta yi wani ɗan iskan murmushi ta ce, Mama, ba ki gane mai nake nufi ba kenan. Wai cikin samarin nawa kike nufi? Balarabe mai gidan mai ƙwaya ɗaya tak? Shamsu mai shagon atamfa ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal? Ishaqa mai sayar da kayan kwalliya kawai? Ko Kamalu ɗan makaranta? A cikin waɗannan zana man wanda kike hangen zai gina muku tanƙamemen gida ya siya muku motoci ku iyayena. Mutanen da ba su wanke nasu iyayen ba ma suna ƙarƙashinsu har yanzu balle a hango nawa. Ni kuwa fa? Sai kawai su zo su aure ni a kai ni a ƙimshe a ɗaki ba wani nishaɗin rayuwa. Sai daga gida sai gida mafarkina bai zama gaskiya ba. Haka kike so na ƙare a yawo a motar haya kamar yadda kike fama? Mama ta sauke ajiyar zuciya bata karaya ba ta kuma riƙe hannayen Aisha tana ɗan massaging irin ta yarda da maganar ta ɗin nan. Ta ce, Aisha ki yarda da ni, da kaɗan ake babba. Da ɗaya-ɗaya ne za ki ga sun taso cikin kuɗi sun haye da kuɗi. Da yawa kuɗin nan mai firgitarwa ana yin su ne daga baya. Sai fa ki ga kin auri mai mugun kuɗin ya dawo ya talauce. Kuma ki auri talakan kun zama hamshaƙai abin kwatance. Shi Allah ba a yi masa wayo. Yana yin abinsa ne bisa tsarin yadda ya hukunta. Ki yi haƙuri da Sudais. Kafin Mama ta ƙare maganarta Aisha ta miƙe da ƙarfinta ta fizge hannunta. Kanta ta dafe da hannunta na dama kafin cikin ɗaga murya tamkar tana yi wa ƙanwarta faɗa ta ce, Haba Mama, haba Mama, haba Mama. Ina biye da ke a tunanina ke ɗin mai so na ce ashe ba haka ba. To Mama bara ki ji, ni Aisha ko da ruwan bala'i sai na auri Sudais. Domin da shi na dace da zama a gidansa na dace ba wai wasu masu kamo nan haɗa nan ba. Har ta juya za ta fita ta dawo wajen Mama da ta saki baki da hanci zuciyarta na wani irin dokawa. Ta ja tunga kusa da ita ta rage murya ta ce, Mama, ƙwarai mai kuɗi yana talaucewa amma ba Sudais mijina ba. Juyawa ta yi ta fice a ɗakin. Mama ta kai minti 10 na banza tana tunani. Ɗumi ta ji a kuncinta tana lalubawa ta ji hawaye ne a fili ta furta. Wace irin tarbiyya na baki Aisha? Wane irin halayya na nuna a gaban idanuwanki? Tun yaushe na kashe ki da nunin kuɗi ya fi komai muhimmanci a rayuwa? Aisha Allah fa! Ya Allah ka kiyashe 'ya'yana da nadamar rayuwa. Ka shiryar min da yarana ka ba su dangana ga abin duniya. Ya Allah ka yafe min kurakuran da na tafka a rayuwa ka ba ni ikon yi wa mijina biyayya. Ka sanyaya zuciyarsa ya dawo min Ahmad ɗina. Ta jima kafin ta share hawayenta ta miƙe ta yaye zanin katifar Aisha. Ta fito ta haɗa a kayan wankinta. Anty mahaifiyar Sara yayar Mama wato Nana Maryamu ce ke kai kawo. Can ta lailayo ashar ta afka ta juyo wajen Sara ta ce, Ke don ubanki du fitar nan da kike, na kai zuciyata nesa na bar ki da yarinyar nan 'yar matsiyaci. Kina yawo don ki bugi bakinta ki samo yadda za mu samu shiga wajen mai gidan Abbanki domin ci gabanmu ne gaba ɗayanmu. Ke ki aure shi ki zame masa fitilar gidansa sannan uwar 'ya'yansa. Daga ni har ke Alhaji wato mahaifinta ya ɗaukaka martabar mu mu yi wa 'yan baƙin cikinmu nisa. Amma don iskanci ki shigo man kina tayar da ƙura ki faɗa min ya ya aure. Na rantse miki ko da boka ko da malam ko da bala'i sai ya aure ki. Ke ko matansa huɗu ba wai biyu kacal ba sai fa ya aure ki. Idan kin shiga mu fitar da sauran. Sara da ke zaune hankalinta kwance ta ce, Mom na san sai kin ƙwato min wannan man ɗin, ki gane ko ba maganar kuɗi ba man ɗin yana ja yana kawo wuta. Mom idan ina shaƙar numfashi ɗaya da 'yar uwarki ji nake yi tamkar na shaƙe ta ta mutu. Du na ba ta suturuna don kar a gan mu tare ƙawayena su raina ni. Amma a gaskiya na ƙagauta a yi a yo min auren nan da Alhaji Baba na ware na bar banza da ƙarnin talauci. Murmushi Anty ta yi ta gyaɗa kanta ta ce, bar su da ni suke magana.
Haka muka taso da banzar yarinyar nan don tana da farfaɗiya, kin ga yadda su Momi ke son ta suna ririta ta. Sai da na samu na cusa musu munanan ra'ayi a kan son kuɗinsu sannan na haɗa da na malamai suka yi mata korar kare. Amma yanzu haka bokana ya faɗa min in dai Mama ta ganta ido da ido to fa soyayyar da take mata za ta tashi ta fi da. Amma idan maganar ta ne aka yi mata sai ta ji ba wanda ta tsana kamar ta a duniya. Shi ya sa ko waya muke da Momi ba na bari ta ji muryarta. Don kuwa some-somen hauka za ta yi da zubar da yawu. Haka ta yi ta bambaminta tana aibata Nana Maryam da iyalanta. Sannan tana ƙara jaddada wa Sara haka za su yi ta shiga jikinta har su samu biyan buƙata. Wasa-wasa sai da Sudais ya yi jinyar kwana 3 cur ko falonsa ba ya fita. Jinya ne yake na abu biyu, zuciyarsa da rashin natsuwarsa. Duk Sudais ya yi laushi, burinsa ya ga ko da wulƙinta ne, amma matsalar bai saka CCTV a gidansa ba. Ɓangaren da matansa suke sai a can ɓangarensu kawai na sirri. Bai saka ba ne don ba ya son shiga rayuwar matansa. Yana faɗin cewar kowa na da sirri a rayuwa. In don gudun wani abin ne Allah na tsare su sannan shi kansa Allah yana tsare shi. Sai kuma irin matakan tsaron da ya saka na zamani har da ɗakin da idan aka shiga bindiga ba ta ratsa ƙofar. Kai ko bam sai wacce ta amsa sunanta ba ƙaramar da za ta ɗan yi bus ta ɗan tsoratar ba. Amma a yau sai yake jin haushin rashin sakawar da bai yi ba. Har ma ya ɗauki aniyar sai ya saka a ɗakunansu. Ko don ya rinƙa ganin shigarta da fitarta. Shiryawa yake a yau cikin suit ya saka farar rigar ya ɓalle boturanta saman wandon ash kala mai santsin gaske, mai duhu ya yi mugun yi masa kyau. Kum ɗinsa ya ɗauka ya caje sumarsa yana ayyana sai ya yi gyaran fuska domin yau kwanansa 6 bai gyara fuskarsa ba, ya rage gashin kansa. Rigar saman ya ɗauko ya riƙe a hannunsa bayan ya saka cravat ɗin amma bai matse ta ba. Ya ɗan sassauta sosai daidai boturan rigarsa ƙwaya biyu da ya bari. Agogon hannunsa ya duba ƙarfe 9. A yau yana son zuwa aiki ya yi aiki sosai sannan yana son yin magana da Samir. Amma yana ganin maganar zai fara yi da Samir ɗin. Yana gamawa ya ɗauko 'yar ƙaramar jakar kwamfutar kamfani wacce a cikinta ya saka keys ɗinsa da waya ƙwaya ɗaya 'yar ƙarama suɓulɓula mai suna Samsung fara ƙar da ita. Gaba ɗaya sauran wayoyinsa ya bari a nan don ba ya son takura. Yana shirin fita Humaira na shigowa ta ƙaraso ta dafa gefen wuyansa ta ce, "Honey, har ka samu ƙarfin zuwa aiki?" Sudais ya lumshe idanuwansa wa Humaira a hankali ya ɗan janye ta a jikinsa ya kauce. Ya fice ya bar ta nan tsaye domin ko a daren jiya yana mu'amala da ita ne yana danne ciwon cikin da ke murɗarsa. Sanadiyyar warin nan da ke damun hancinsa wanda mamaki take ba shi. Irin yadda ita ba ya damunta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.